Addu'o'in da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan muka labisci wannan addu'o'in, da yawa cikin matsalolin mu Allah zai kawar mana. Ya gaya mana, ya ɗauko, ya bugo da kuɗinsa, ya kawo, ya zo ya bayar, ya zauna, ya ce, ya mana nasiha, sai ya ce a matsayinki na ya mace, kar a zo a samu matsala a ce yau a matsayinki na ya mace kin zo yau darasi, gobe ba ki zo ba, yau ki zo ba ki zo ba. Ya kamata yadda masallacin nan aka gan shi ya cika dam, a same ku haka a dam, a nitse, masallaci ya cika da mutunci da kima, yadda za ku amfana da abin da ake karantarwa. Dan Allah ku yi masa adalci. Haka ya faɗa ko ba haka ya faɗa ba? Ku yi masa adalci, ku ji tsoron Allah. Haka ya faɗa ko haka ya faɗa ba? Da ashe dama cikan da ake yi a masallaci ba cika ba ce na jin karatu, cika ce na raba abinci. Saboda abin da kuka yi last time, ni kan ina ba da shawara, ko akwai abincin da za a raba a majalisin nan, kar a raba shi. A kai majalisu da yawa da aka samu mabukata wanda suke zaune, a bi gida gida a raba musu abinci. Ni wannan ita ce shawara ta, a bi gida gida a raba musu abinci. A nan last year bana nan, bana manta, na yi tafiya na je Birnin Kebbi. Kafin in dawo, a wannan sai majalisin haka aka yi wani rututu fada, sai da aka rufe sai masallacin nan aka rufe. Yau a ce an yi rasuwa, ko ba dan komi ba, ba za mu sani wannan gawa da ya kwanta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga gawa wanda ba na musulmi ba ya tashi. Gawa ne aka ɗauka wanda ba na musulmi ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam dan mutunta gawa haka ya tashi. Amma gawa a cikin masallacin da muke, an kawo gawa, ku zauna kuna tura-tura da maza. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. A dole a riƙa zagin mu wallahi, don wannan hali da aka yi ba bambancin wannan hali da na dabbobi. Ba abin da ya bambanta wannan hali da na dabbobi. A ce kina azumi mace a watan Ramadan, an yi rasuwa, mata sun fita, an yi sallan gawa an gama, maza ba su ɗauki gawa sun fita ba, ba a gama ture-ture a ƙofar masallaci an fita ba, ki tura maza ki ce wai an ce wai a kama layi a zauna a gaba. Wa iyazu billah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Akwai aiki mata, wallahi akwai aiki, bai zo bai wuce ba. Sai ki duba ki gani, a Bauchi fa muke, a birni muke, ba fa a ƙauye ba da karatu bai iso mana ba fa. A birni fa muke fa, a birni fa, inda kowane second ake faɗan Allah ya ce, ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ce. Every second of our lives muna ji a rediyo, muna gani a waya, muna gani a TV, ana mana live muna gani. A ce mana Allah ce, ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, a ce ki kasa haƙuri kina tura ture abincin da baki san an kawo ba, kamar ke kike kawowa. Abincin da za ki zo a zo a kawo, ki zo ki yaudara a kai, na mutum ɗaya za ki ɗauka, ba za ki ɗauki na wannan mutum ɗayan ba, ki zo ki ɗauki ne na mutane biyar. Mata su zo su tara 'ya'yansu da zuri'a, ta ƙwace na mutane na haramun, kina tafiya da shi tunda ba hakkin ki ba ne, ko ba shi ne ba? Dan Allah wannan abu bai baku kunya ba? Ni na imani da Allah, har da wacce ta yi a cikin kuma yanzu tana jin kunya. Wannan ba abun kunya ba? Gawa a kwance. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Oh ya rabbul izzati, ya malikal mulki, ya zulal wal ikram. Wannan dalili ya sa yau za mu yi darasi akan mu'amala. Za mu yi darasi akan mu'amala. Wannan yana da cikin abin da yake ba wa mutane wahala a rayuwa, wanda idan baki iya mu'amala ba, yadda Allah subhanahu wa ta'ala, in baki iya mu'amala ba, to wallahi kin fita daga ma kusan ma jinsin dan adam, akwai matsala a rayuwarki. Mu'amala ne yake sa ni Juwairiya in san waye Malama Zainab, Malama Zainab ta san waye Juwairiya. Mu'amala, sanin mu'amala yake ƙara mana haƙuri da juna. Sanin mu'amala yake sa mu san idan mutum ya yi daidai ko ya yi ba daidai ba. Sanin mu'amala yake sa mu zama masu juriya, masu haƙuri da mutane. Mun ga Qur'ani abin da ya ce wa Annabi sallallahu alaihi, Allah ya ce mai innaka la ala khuluqin azim. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da khuluq, yana da mu'amala mai girma, mai girma, yana da haƙuri, yana da tausayi, yana da considering mutane, ya san ya kamata. An tambaye Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda, menene halayyan Annabi sallallahu alaihi wasallam? Ta ce Alkur'an, Qur'ani ka cokar ɗinta. Kina zuwa majalisin da ake karatun Alkur'ani amma ba kya koyi da shi. Kina zuwa majalisin da ake karatun Alkur'ani, ranar na faɗa ai, kina zuwa a nan gurin ana gama karatu, kina ajiyewa a cikin masallaci, sai ki ɗebi abin da kika saba ɗiba ki rataya, kuma sai ki arshe. Ban gaya mana ranar ba? Da gaske ne ai, ni ban zo ba, bana nan, bana nan.
Amma wannan hali namu kan wannan hali naku akwai matsala. Yana da wahala mutum ya mu'amalance kowa 100% a rayuwa. Mun gane? Saboda halayya sun bambanta. Zai yi wahala a ce duk lokacin da na zauna da Malama Zainab, ta zauna da ni Juwairiya, a ce duk halina ya mata, ba zai taɓa yiwuwa ba. Haka ni ma Juwairiya ba zan taɓa zama da Malama Zainab a ce yau halinta 100% ya yi ba. Dole wani halinta ya mun, dole wani halinta bai mun ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kulli yau mu riƙa tuna halin mutum na kirki, mu daina tuna mummunan halin mutum. Idan kina da miji a rayuwa, za ki riƙa tuna halayen shi. Ba yanda za ki zauna da mutum duk bakin halinsa, a ce yau kin zauna, a ce wai bai samu wani alfanu a rayuwanki ba, ke ma ki samu alfanu a rayuwarsa ba. Ba zai taɓa yiwuwa ba. Mun gane wannan? Ba zai taɓa yiwuwa ba. Wata bawan Allah ya taɓa zuwa ya sami Sayyidina Umar, wata ran ya kawo karan matarsa, yana zuwa sai ya ji suna the same problem da ya kawo, the same problem da ya sake zuwa ya ji a gidan Sayyidina Umar. Sai sumsum ya tafi. Da ya Sayyidina Umar ya fito ya ce, an ce wannan ne ma kaza kaza, aka ce ai ya tafi. Ya bi shi, me ya sa ka tafi? Ya ce abin da na zo da shi shine the same thing na zo na samu. Ya ce eh, saboda tana dafa mishi abinci, tana ɗauke mishi kewa, tana ɗauke mishi sha'awa, tana kaza, dinga ƙirga halayyanta na kirki, yana haƙurin zama da ita. Of course tana da alkhairi. Mun gane wannan? Duk namijin da ya kasance yana haƙuri da wannan, ai ba zai saki da wuri ba. Haka ke ma idan kin san ya baki gida, kullum ni abin da nake dubawa, idan na duba mijina ya ɓata min rai, da farko sai yanzu ba ko ba komi ya sanya min leman aure. Ko ba komi ina yawo a leman aure, wallahi mutunci ne da kima da daraja. Abu na biyu, ba na biyan kuɗin haya ni, ba na biyan kuɗin haya. In ma gidan haya nake, mijina shi yake biyan kuɗin hayan. Balle alhamdulillah ni ba na gidan haya. Wannan arziki ne. Idan kuwa na koma gida yanzu, misali na yi taurin kai aure, kin san zai za mu je mu yi tarayya ne da jikoki ko da wasu abubuwa. Haka ne? Ko ba komi, ko ba komi zai kawo abinci, ko da daɗi ko babu daɗi za mu ci. Ko ba komi na san ni ne zan ba da command a gida a dafa. Haka ne? Ko ba komi na san ni za a kawo a ce a kira matar gidan. Haka ne ko ba haka ba ne? Ko ba komi zan yi sallah a ɗakina, na san a nutsuwa a ɗakina ba wanda zai ɗaga ni. Ko in kika duba ni'imomin aure da yawa, wallahi ni'imomin aure, idan kika duba ni'imomin aure, wallahi ba mu san ƙirga shi ba. Wannan kawai in kika duba ya ishe ki. Mata nawa ne suke kallon maza su ce musu su sake su, yau a sake, a yi saki, gobe a yi saki, jibi a yi saki, ya ce a yi saki, amma duk lokacin da aka sake ki kuma ya zama masifa. Haka ne? Wallahi yau mijinki kuna zaune da shi yana walfa ki, yana dukanki, ran da aka ce ya kwanta ya mutu, sai ki ji gwamma ne dawo yana dukanki. Saboda ni'ima ta aure. Ai ba mace mai hankali da za ta zo ta zauna a rayuwarta a ce bata da aure. Wallahi babu mace mai hankali da za ta yi wannan. Mun gane wannan? Ke kin sani a rayuwa ko ba komi idan kina da aure, yau a zo a ce kina da aure da mutuncinki, yau in an zo ba ki da aure, ki tambaye zaurawa inda ake wahalar zawarci yanzu. Ki tambaye zaurawa ki ji labari yadda ake wahalar zawarci. Ko ba komai wannan zai zo miki da kare da doki da waye za a zo, na kirki ya zo, na banza ya zo, duka haka za a zo miki, a ta zuwa miki. Kukan da suke shine sai kaso 10 sun zo miki, da kyar zaki samu kaɗo ɗaya mai lafiya bai nemi ki da lalata ba. Da kyar, da kyar zaki ga mutum ya zo bai nemi ki da lalata ba. Ki ta kuka ki rasa yadda zaki. Muna gane wannan? Muna ganewa? Wannan ya sa wata rana DW suka yi wani interview da ni a wannan Ramadan ɗin ne ma, bana mantawa. A wannan Ramadan, a farkon Ramadan ne muka yi interview da su. Suka ce a faɗa irin wahalan da zaurawa suke sha akan topic din, a faɗa irin problem da zaura suke fama, musamman a cikin Ramadan. Na ce muna da zaura kashi kashi, ai zaura ba iri ɗaya ba ne. Muna ganewa? Akwai bazawara mai neman na kanta, wanda wannan bazawaran a gidan mahaifinta ma ana shakkanta da tana da abin kanta. Akwai wannan ko? Akwai bazawara takurarriyan bazawara wanda wulaƙantacciya ce a gidansu. Akwai bazawara 'yar iska wanda ita maza ne suke bata. Haka ne ko? So muna da zaurawa iri-iri, kala-kala. Ita wannan mai neman na kanta tana da business, tana da sana'a, za ta je ta neman na kanta. Muna ganewa? Za ta, to saboda haka auduganta tana da shi, hijabinta tana da shi, man shafawa, faudanta, komi tana da shi. Wannan ko ba su ma da kuɗi a gidansu, idan ta koma a takura take, wurin kwana sai ya gagare ta, abinci kullum sai an mata gori, kullum sai an mata gorinsa wallahi.
Mahaifiyarki ne da mahaifinki, amma sai ki ga karan tsana da za a dora maka da kanne, a dora dalla yaya in muki bar mana abinci kaza kaza, sai ki gwammaci ki koma wannan gidan da ake walfa ki, ciwon zuciya ya kama ki. Daga wannan ne wasu suke bibiyan bokaye da yan tsubu. Ba shine ba? Wannan kuma tana zaune ba za ta taba iya rayuwa ba. Da wannan ne maza suka samu, saboda ke rayuwarki ba ki da shi, baki kuma yi haƙuri ba da sha'awarki, baki kama kanki ba. Kowane namiji kin zama kawai sha sha sha. Kowane irin namiji ya zo kawai zai kai ki, ya baki 5, ya baki 10, kin samu business. Ko ba haka ba ne? To wannan ya ishe ki kina zuwa kai.